We worship your majesty, we honor your holy name. Ka isa yabo sama da kasa, duniya gaba ɗaya. A durkusai nake, Allah na maka godiya. Da addu'a da baba ya mun, na gode. Karbi yabo, ɗaukaka naka ne, abincinka kenan, cikin sunan Yesu, amin. Baba Reverend, na tsaya na kiyaye matakai gaisuwa da martaba da Allah ya baka. I'm saying a big thank you. Da baka yarda in zo ba, ba zan zo ba. Na gode, kuma na ce ka karɓe ni tun kamin zo. Tun last week na san ya karɓe ni. Na ce yana Marine Beach, yayana ya kira ni. Ya ce, on Sunday, na ce, Reverend, na ce, kan da gayyata biya ne, na ce, eh, waya to, shi ba ka gaya mu ba, na ce, ai, ni senior naka ne yanzu ai. Dole ne ka kira ni ka tambaye ni, to ni yanzu na girme ka, ni pastor ne, ka yi haƙuri kawai. Na ce na manta. Ya ce, ai, Reverend ɗin ya yi magana, ya zo nan sai ya yi magana cewa kai za ka je church na shi, na ce haka, na ce wayo, to na gode. I felt happy. So na ji daɗi kam. At least it gives me assurance cewa na samu karɓewa. Dattawan ikkilisiyan gaba ɗaya, mun kwana mun tashi lafiya. Shugabannin ƙwaya, maza da mata, yara da manya, mun tashi lafiya. So na yi magana na ce duk abin da za a yi mu yi shi yaya sosai. So in za a manta da wani abu, kar ku manta da wannan ɗin. Duk abin da za a yi, a yi shi sosai. ‘Yan ƙwaya, in kun gayyace mu ku yi waƙa, ku rera wakoki yabo ga Allah, ku yi shi yaya sosai. Sa'an da sakatu sama za ta buɗe, ta zubo da albarku, za su zubo sosai. Wasunku za su kuncu, because you have praised God very well. Mata da ke zama nan, in za ku yi zaman aure biyayya, an ce mata ku yi biyayya ga mazajenku, ku yi shi sosai. So da mai gidanki zai albarkace ki, albarkace ki sosai. In kuma tauri ne za a yi, a yi shi sosai. In ya tashi ya cire haƙoran so. Matasa, in kuma za a yi shashanci ne, a yi shi sosai. Lokacin da ya kai za a ɗiba kanjamo, za a ɗiba yaya, sai a kuma mutu, mu binne ku so. In za a bi Yesu, a bi shi so. Sa'an da adalai za su tashi zuwa sama, su tashi sosai. Masu zuwa kallo a ikkilisiya suna son jin ga me ake yi a church. Ana kiransu da turanci spectator ba? Ku yi spectator din so. Da in Allah zai albarkace mutane wanda sun zo su yi sujada cikin gaskiya da ruhu, zai albarkace su sosai. Maza masu away match, ku play so. Ɗan talauci zai zo, mutuwa zai zo, zai auko sosai. Because anyone who goes out to play whatever you are playing, the repercussion will catch up with you. Ko mun ki ko mun so, za a yi shi sosai. Ko? So, ko mun ki ko mun so, za a yi wannan sosai. So whatever you are doing, do it very well, because the nemesis will catch up with you any moment, any time. And the Lord Almighty will not allow you to be caught up in the webs in Jesus' name. 'Yan'uwa, in kuma masu renin fastoci, in za ku rena su, ku rena su yaya? Ku yi yaya? A rena su kaɗan ne?
Ku rena su sosai, saboda la'ana ya tashi kama auko muku ya auko yaya sosai. Mu fastocin ma in mun tashi namu mu yi shi yaya? Good. Domin ba mai shuki da ba zai girbe ba. Ko? Abin da mun shuka za mu girbe. Duk abin da ka shuka za ka girba. And wanda suna sharanta fastoci, ku sharanta su sosai. Allah yana sama, yana ji, yana gani. So and therefore, whichever way, wannan abu mene ba za ka ansa mu ba. Amen. To, Allah na sama na kasa, ka yi magana da ni, ka kuma magana da mutanenka a wannan lokaci ciki sunan Yesu. Amen. Mu buɗe littattafanmu, ba zan ce an karanta ba, an karanta mana. Na san yan ƙwaya sun bani time ko? Na san we are quite behind time schedule, mun riga mun ci lokaci. So in ɗauki lokaci na daidai. Yan ƙwaya. Ai kun bani time ai. Na tambaye ku ai. To, da yake time ya riga ya tafi. Zan yi iri na jiya, ya yi haka? To ku taɓa wa Yesu ai. Ku taɓa wa Yesu. So gaisuwa daga iyalina, my family, I bring in their greetings to you, appreciating God for accepting me to be here. Muna ce mun gode. Allah ya yi maku albarka. New Dawn Baptist Church, kuna aiki da kyau. At least it's a good job here, and I'm happy to be here. And sorry ko, wannan abun ya so ya yi mana shirme ko? Wonderful. All right. Littafin Bitrus, ko da yake ban da na Hausan, na ji wanda ya karanta ma ya mana Turanci ko? Da na sani da na kawo Hausan, da mun yi shi da gwari-gwari. The only problem I'm having is lokacin da na missing Hausa na in 1993 da na gama secondary school, first place I went, it was Kano. Da na je Kano a 1993, ina aiki as a casual worker a Coca-Cola a Challawa. Wani yamma yana nan, muna nan a zaune gindin bishiya mangoro, muna karatun Littafi Mai Tsarki mu uku. Sai ga 'yan uwanmu nan sun kama hanya sun zo da gatari da adda, a kashe arne, a kashe arne. Waye ne arne din? Mun duba, ya ce kai, 'yan uwan mu ne fa. Sai muka rude, mun gudu. Da mun gudu, ɗaya ɗan uwan ya jumping fence, he crossed the fence. Ni ma na yi ƙoƙari da zuriyan Zacchaeus nawa, ni ma na yi ƙoƙari na haye. Sai ɗaya namu Allah ya yi mishi bai iya hayewa ba. Hence he cannot jump the fence. He ran and enter one compound. Sai ya shiga wani gida. Ya gudu ya boya gidan, aka gane yana gidan. Abin da 'yan uwanmu nan suka yi, an kawo mai fetur an zuba. Aka kyata ashana an ƙone. An ƙone gidan, muna neman sa. After 3 days, muka je an ce an ƙone gidan nan, perhaps it's here. Mun shiga, gashi da littafin shi a hannu, ya ƙone ya. Brother Sabo haka ya mutu. Littafin bai ƙone ba, amma jikin shi ya ƙone. Ikon Allah. And since we returned the corpse home, I never returned to Kano. In muna tare, in muna Hausan tare, Then why should I speak the Hausa? Na koma yare na. In ana nema professor a yare na, ina gani ban gan guda ɗaya ba tukuna. I think I'm one. And that makes me, ina nan sai da neme ni da yare na, in zan yi wa'azi da yare na kakal zan yi shi. But because of that, I lost the Hausa. Wani zai ga kamar girman kai ne, babu, ba na ji, ba na ji. Amma wannan abun yana zuciya, in na tuna sai zuciya ya buga. This year na je Kano, ban kwana wurin ba. In na shiga zan fita. Only once since 1993 I slept once in Kano. Don wannan abin da ya faru yana, in na shiga Kano sai in tuna. Anytime I enter, in ana Hausa sai in tuna. Anytime I think about that, sai zuciya na ya buga. Amma zan ki Hausa ne? Babu, ni daga arewa ne. So in kun ji ban Hausa ba, ba rigima ba, ba taurin kai ba, ba kuma wai gwaninta ba, babu. Wanda na yi ba daidai babu, ku karbe shi haka. Kun ji? Kun san 'yan Nasarawan ma ba su iya Hausa ba, ba mu iya ba. Amma za a kwaɓa wanda iya yi. Amen. Ayan da cewa, "But you are not like that, for you are a chosen people, you are royal priesthood, a holy nation, God's very own possession. As a result, you can show others the goodness of God, for he called you out of the darkness into his wonderful light." Wasu sun ce marvelous light. Word of God. Jiya muna kokarin tunani, na tuntuɓe mu, na kuwa nuna mana na ce, confidence in God, Godfidence. Allah shi ne menene? Menene confidence ɗin jiya muka ce? Tabbaci. In akwai wanda ya kasa, na tabbata Allah nan baya kasawa. Sai na yi tambaya, na yi wasu tambayoyi jiya. Na ce Allah da ya bari aka kashe ɗan uwana Sabo, ina kallo ga gawansa, ba abin da zan iya yi, shi ne tabbacin? Na yi tambaya na ce Boko Haram sun kakkashe 'yan uwanmu, sun kokkone ikkilisiyoyi, muna kallo, ai Allah nan mu sa kafa bege mu gare shi kenan? Yar uwanmu Liya daga ECWA take, ana nan ana rike da ita, tana cikin kurkukunsu, an kama ta har yau bata fita ba, mu tabbata cewa Allah zai sake ta? Ana nan 'yan uwa na wahala, talauci nan da can, zamani Tinubu ya sa wai suna yunwa, an tashi daga nan me za a je a ci ba a sani ba, sai mu yi tabbaci. Ga Allah na ya yi wasu dogaye, an kira wani jiya dogo, ya yi zuriyar muguntaye. To zan tabbata cewa Allah zai kara mu tsawo kenan gobe? Muna nan duniya na juyewa, rayuwa na targaɗewa. We are watching, we are seeing, we are feeling the heat. We are talking of confidence. Should we place confidence in God? Sai jiya sai na ce mana, yes, wannan tabbaci ɗin nan haka din ne, ko kun ki ko kun so, tabbaci. What I'm trying to say shine ko mun ki ko mu so, tsanani, azaba, wahala ta tabbata bisa kan masu bi wanda ya ce, "Me, I no go suffer, I no go beg for bread." Na ce muku menene ne? Theologically, we say it's wrong. Suffering of a believer is part of the Christian faith. We are called. In Yesu ya sha tsanani an gicciye shi, sai kai mai binsa, laifi mai Yesu ya yi aka gicciye shi, zunubi mai Yesu ya yi aka gicciye shi? Sai na ce muku tambayoyi da kuka yi nan, eh, haka ne, tana da kyau a zamaninmu na yau, amma ku tuna ba mu zo duniya mu dawama ba, kasuwanci muka zo. We are strangers here. Sai na yi magana shi manzanni Almajiran Yesu 12, jiya na nuna mana, na ce dukkansu mutuwansu, wayansu an soya su, wayansu an ja su da keke noma, wayansu kuma an kankare nama jikinsu, ana tafiye da su har suka kai ga mutuwa, wayansu kuma an cire kansu. Ba Yohana Mai Baptisma ba cire kanshi aka yi ba? Su Andrew ya aka yi da su? Shi Bitrus ɗin ya aka yi da shi? An gicciye shi kai zuwa kasa, ya ce ni ina da tabbaci ko a bakin mutuwa ko a ramin zaki, na sani Yesu shine rai, gaskiya da kome da kome nawa. Yesu shine hanya, rai da gaskiya, ba mai zuwa can sai ta wurin Yesu. Ni ba za a gicciye ni kamar yadda aka gicciye mai gidana ba. Wayansu mu mun gan tsanani, mun riga mun gicciye Yesu din ma, balle kamin ma gicciye mu, mun gicciye Yesu din. Ba wani John Arum, Arum sunan yare nake na John din. Wanda aka kama mun gani ai, da ya ga mutuwa da ido, ya ce, "I am not part of them, I am not a Christian, I live among them." Ni ba masu mai bi Yesu ba, na zama a tsakaninsu ne, na koya Yesu din a bakinsu, ni ba mai bi ba. Ni matsafi ne. Haka wayansu mu nan. In mun ga gindin mata, ba ma musun sani Yesu. In mun ga yadda za mu samu kuɗi mu sata, ba ma musun sani Yesu. In mun ga barayi da bindigogi, ba ma musun sani Yesu. Na tuna, ko mun ki ko mun so, Yesu nan kansa za mu kafa begenmu. All our hope, we have confidence in him because he has all it takes. I remember one year, 1996, ina ta Agwara can ina zama, ina fitan zuwa aiki ta Apapa. Very early in the morning, wata rana sai na fita 5 o'clock. To ai gida da ne dama nake iri shot put ɗin ne, iri gida da ba wanke toilet ɗin. Sai na shiga, kai, wuri is messed. To gashi abun ya kama, ya za yi ne? Sai na kama abun na riƙe da kyau. Na kai wani uncompleted building. Da na kai wurin, sai ga uncompleted building, me zai faru? Sai na ce bari in ɗan shiga nan. Da na shiga ɗan uncompleted building ɗin, daji ne haka. Na shiga, na zo na zan yi measure. Abi, zan buga wancan bangon. Sai na ji, "Where's your gun? Where's your gun?" Ah, na ga an kewaye ni, "Where's your gun?" An makure ni, "Where's your gun? Where's..." Ah, waye ne kuma wannan wuri? Su waye ne a nan? To na riga na aza na mutu. An makure ni da bango, an danna mun wuya. Ba cire handset ba, ba cire kuɗi ba, ba handset ma lokacin. Hai, me zan yi? Sai na ji wani murya daga sama. Kawai ya ce, "Kai kukan dodo garinka." That's what came to me. Because I have no saving place. Na ce, "Rrrr, oh, achoo, oh." Kowa ya sake ni, kowa ya kama gudu. Sun gudu sun bar ni a wuri. Da yana yiwuwa suna barayi sun zo raba kuɗi. Da na duba da kyau da na samu kuɗi. In sai raba karɓa nawa. Friends, when you place your hope in God, when they are pressing my neck, I have confidence I will not die. I am saying within me, I shall not die because Jesus is in me. I did not come here with evil intention. Ban zo nan da mummunan tunani ba, na zo da mai kyau. Confidence in God. Then I now tell us yesterday, sai na ce, jiya, Manzo Bulus ya rubuta wannan wasika zuwa ga ikkilisiya a duka duniya. Is giving two things. The purpose of writing this text, he wrote it is a pastoral epistle. Ya rubuta a matsayin pastor ne, yana rubuta ya ƙarfafa membobinsa to challenge and strengthen believers to stand against the ongoing persecution being leveled against them. We can see it Ya yi rubutun nan domin ya ƙarfafa masu bi a mawuyancin lokaci da tsanani da muke fuskanta. Ko da ma manzo Bitrus ko ya ga Najeriya din tun daga lokaci ba sani ba. Yau gashi muna tsanani, ana barci ba rufe ido. Jiya na gaya mana members na biyar aka kidnap nasu a December 29. Ranar ma 29 din na ina Kaduna, saura kaɗan da an ɗauke ni. Ina kwanciya sai na ji murya ce, "Ka fita." Sai na fita ta baya, na jefa bag na daga ta window, sai na ɗaga na shiga gindin itace na ɓoye. Ta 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 ta, for where I don go. Kana barci idanunka a buɗe, ana zama cikin tsoro, kana tafiya ana kidnapping, da ana ce arewa na ba su su kasa kansu. Ai last week an kidnapping ta Yanoba nan, Yanoba Ikotun, Iyana Ipaja ana kidnapping. I know one person da aka kidnap a nan. Za a kira ka business, za a je kana tafiya, za a picking naka kafin ka kai inda a yi business appointment din. An picking naka, you are gone. Wani da na san an karɓa 10 million last week. Ba a Ibadan ba o, ba Osun State ba, Lagos. Nan baki da hanci. Jiya wani ya zo ya same ni a office bayan da na bar nan da dare 10 o'clock, ya ce ina zuwa daga ta Sangotedo, ya ce ya shiga Kurekpe, an kama ni, ga mace ne ta nuna mun wancan abun baki wutan nan, ta yi haka ta ce, "See, cooperate." Wayan shi da ya siya 1 point something million an karɓe. Where is the saving place? Bulus ya duba, manzo Bitrus ya duba, ya ce kuna cikin wahala, amma na zo ne in ƙarfafa ku yanwa. Wannan abun ya faru domin cikan aya. Ko kun ki ko kun so, tsanani ma bai zo ba. Littafin Mata Sura 24 ba, ya ce mana tsananin ma bai zo ba, mun alama kenan. Na tuna da, amma su wane ne suka kara wannan, su wane suka kara tsanani? Ke da ni mun manta da Allah. The moment you turn back for God, you will face persecution. Even if you stand for Jesus, you will face persecution. But if you are in Christ, you cry to God, He answer in another way. One life goes, 1,000 may come in. But today we are just dying like chicken. Ana harvesting kanmu. They are harvesting our heads every day. We are dying. Nothing is happening. Wancan ai Allah ya sani, yana gani zai wani abu, amma kuma ba mu yi komai ba, ba mu ma koma ga Yesu din ba. Peter wrote to encourage us. Friends, you may be passing through persecution and you are standing for Jesus. This passage is telling you, stand. Stand. Peter, a living example, he encouraged others, but he too die for persecution. Die for the sake of Jesus. You are to suffer, suffer for the sake of Jesus. And that is the encouragement. In this country, you are hungry, you are fasting, you are without planning to fast. You are not fasting to God to answer your prayer. No, you are just fasting because hunger strike. Yunwa ko ina. Sama din babu, duniya ma babu. Wayannan suna wani wahala na, fama na, ƙoƙari na, gwagwarmaya na, in gamshi Allah. Wahala na, fama na, ƙoƙari na, gwagwarmaya na, in gamshi Allah. Kada ranar ƙarshe Yesu zai ce bai sani ba. Wahala na ya zama banza. Kada ranar ƙarshe Yesu zai ce bai sani ba. Wahala na ya zama banza. It's just to encourage you. Stand for Jesus. The second purpose of writing this is to reinforce the glorious truth that the believers is only a stranger, an alien upon the earth. You are not a citizen of this earth. One day you will go.
Ko ka sha tsanani ko ba ki sha ba, wata rana za mu rabu da duniya. Ai wanda suna ciki ma sun mutu. Stand on the truth. Stand for the gospel. Stand for Jesus. Mutu domin Yesu. Ko ka bi Yesu ko ba ka bi Yesu ba, za ka mutu. Zan mutu. So yana magana cewa ku sani kasuwa muka zo ci, wata rana in ba ka bar kasuwa za a kulle ka a cikin kasuwa kuma ba ka samu komai da za ka saya ba. Abi, time na rufe kasuwa wani rana na Alaba International, ban sani ba, an kukkulle ko'ina, na yawo a ciki, ba shago da zan saya, ba hanyar fitowa. Sai da na roka aka buɗe mu hanya. Amma those who refuse to follow Jesus, the day the market will close, they are neither in heaven nor on earth. They enjoy hellfire. Should I call that one enjoyment? Jin daɗi kenan? So these are the two purposes of Jesus, with Paul writing. And Peter, he wrote this as a guide to Christian living, telling us to know four things from chapter 1 to chapter 5. The First Peter is having five chapters, but four things Apostle Peter is trying to let us know. Yana so mu san ababai guda huɗu. Na ɗaya shine how to be secure through suffering. Yanda za mu cetu, yanda za mu samu ceto, za mu samu salama a lokaci mai wuya, a tsananin lokaci kamar haka. Shi ne ya nuna mana that we should know that we are safe. Try to save yourself. If you cannot save your property, save your soul. Ceci kanka. Ka tabbata kai na mulkin sama ne. When you do that, you are safe. If you are safe, if you live in this world, in ba zan je sama da komai ba, bari in koma in gan Yesu da idanuna nan. Na biyu shine how to live through suffering. Yaya za mu yi rayuwa cikin tsanani, cikin wahala, cikin azaba? Shine ku ba kanku wa Yesu Almasihu. How to live secure through suffering. In First Peter chapter 1 verse 1 to 12, he gave us the analysis. He's giving us a pastoral counsel. If you want to be safe, this is how you will live, even in the midst of suffering. And in this chapter 1 verse 13 to chapter 3 verse 1 to 12, you will discover it's telling us how to live through suffering. Give your life to God. Give your life to Jesus. And if you give your life to Jesus, whether you live in suffering, a day is coming, you are going to live forever. Za mu yi rayuwa madawwamiya. How to handle and conquer suffering in chapter 3, verse 13 to chapter 4, verse 19. It tells us that live for righteousness and not for evil. Wayansu mu muna nan rayuwarmu babu tsarki sai rayuwa zunubi. Ranar Lahadi masu bi ne, amma daga Monday zuwa Asabar da yamma, Lahadi da safe, Shaiɗan ma ba za a iya kira sunan shi. I don't know what to quantify us. In your office, saurinku ba za mu iya zuwa offices naku ba domin ayyukanku duhu ne. Peter ya ce mana, ku yi rayuwa tsarki. Live a righteous life, not an evil life. Wayansunku kuna zama nan ana nema wani a wurin aikinku, ba za ku iya kai wani ba domin za a zo a tone asirinku. Asirina za a tone a ranar nan. Asiri. Ranar zuwan Yesu, ranar zuwan Yesu, ranar zuwan Yesu, asiri na za a tone. Asiri na za a tone a ranar nan.
Asirinki za a tone a ranan nan. Ranan zuwan Yesu, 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 rina za a tone. Ko kun ɓoye, rana na zuwa. Hausawa sun ce rana wanka ba ɓoye cibi. Duk zunubai da kuke boyewa, wasu ku fastoci ba za su iya zuwa gidajen ku ba, matasan nan, domin an aje Deborah da Grace. Wayansu su ne suka haya John ɗin ma suka aje a gidansu don services na zunubi. Manzo Bulus, Peter yana magana, ya ce in za a yi rayuwa, a yi rayuwa nasara har a gan kai ga ganin Yesu, a yi rayuwar tsarki, righteous life and not for evil. The fourth thing wanda wuri yana nuna mana how the church is to function in chapter 5 verse 1 to 14 under suffering. Ya ce be faithful. Ya ce menene? Ku zama da aminci. A yi aminci ko cikin wahala, ko cikin ciwo, ko cikin tsanani, ko cikin wahala, ko a yanda aka makure ku kamar na ko na aminci ciki o dai mai ko ba haka ba, amma ku da na mutu, da na mutu. Be faithful in whatever you are doing. Many of us are seated here. Zaka ma an kawo mutane na taba wani wai ya kawo miliyon 1, amma na gaskiya kenan. Ai ko church din ma ta sani, pastor ma ya san cewa zamani Tinubu ne yanzu. Ko? Bai ko ya sauka, ai pastor ma ya gane ai cewa ana zamani Tinubu. Bitrus yana cewa a mawuyacin lokaci kamar haka a yi aminci, a kawo kamar ikkilisiyar Macedonia. A mawuyacin lokaci kamar haka a yi rayuwar tsarki, a yi rayuwar aminci, a mika kai ga bautar Yesu. Wayansu mun ba ranar Lahadi ba ko ranar Laraba, in pastor in ka ga dama ka wazi, ka yi wazi, ka fasa bagadin nan, ba zan zo ba. Ko? Ana magana kawo za a ce, "Pastor, ni na tabbata ni Kirista ne, amma wannan wuri kar ka taba wuri." Ka ga wuri tsakanin kai, haba pastor, kai baka gane fa. In ka gan dama ka je ka kawo Yesu da kansa, ya tube takalmi a sinke shi. We will not do. Is characterizing some people here. In za a yi aminci, a yi aminci. In za mu yi gaskiya, mu yi gaskiya. And in all these things, people of God, yesterday I ended up telling us, I said there are two things in this passage. I point one, na ce mana, Bitrus yana so mu san abu biyu a cikin aya nan. Number one, ya ce you know your identity, the kind of person you are in Christ. If you know your position in Christ, and I try to tell us, ka san kai wane ne cikin Yesu, ka san mazauninka cikin Kristi, ayyuka da muke yi ba za mu yi su ba. Ina magana jiya na ce ku san irin kaya da ababen daraja, zinariya da azurfa da Yesu ya mora ya yi mu, inda zinariya da azurfa ne, ai da wayana da mun lalace. Amma Yesu ya yi mu cikin kamaninsa. In the time of creation, after God created all, he's in kind of man. He said, "Let us now make man in our own image." God the Father was there, God the Son was there, and God the Holy Spirit. Allah da Allah, Allah Uba, Allah da Allah Ruhu Mai Tsarki. Ya ce bari mu halicci mutum cikin menene? Kamanin mu.
Are you not confident that you are God kind? You trade with the glory of God. Muna wasa da dokakar Allah, da darajar Allah, da hasken Allah, da fuskar Allah, da shi muke zunubi da shi. You are here, you are not called an armed robber. Ba kira ki baroniya ba. You are not a thief, you are not blind, you are not deaf. Haba jama'a, do you know the kind of person God made you? Kana New Dawn Baptist Church. You don't know. Wasu suna Pako House, suna sujada yanzu. Ku ga naku har da AC, amma tauri bai bar mu ba. Zurfin zuciya, wayansu mu muna zaune a nan, mun riƙe mutane a zuciya, mu kunsa su, ni ba zan gafarta mishi ba, ko Yesu zai dawo har in mutu ba zan gafarta mishi, kuma za ka mutu, za ki mutu, za mu binne ki. We are going to bury you. Ana waƙa tare a ƙwaya, amma cikin zuciya ba tare ba. Ya za a yi mulkin sama ya buɗe, sakatun sama ya buɗe, albarkuta soko? Ba zai yiwu ba. Ana waƙa, ana jira ranar da waya za su yi waƙa, su rera wakoki yabo, a gan mulkin sama ya buɗe, a gan kowane kurkuku ya buɗe, a gan wanda suna takunkumi an kunce su, a gan wanda suna kurkuku sun fashe, kamar zamanin Bitrus da Silas. Sun wakoki yabo, ina ƙwaya ɗin yau? Da ana waƙa sai ka ga gashi kanka ya tashi, ka gan kamar kana sama, ka ga Yesu yana tare da mu. Do you know the brand God makes you? Why do you know that some people are looking for this voice they do not have? Wani ai wani waƙa saboda yanga, yan band ma ai wani waƙa, wani baba, saboda ba mu san mene Allah ya yi mu ba. Ai wata ta zo ta waƙa, iri waƙa zamani. An gama, an taba mata murya da daɗi, an ji daɗi waƙa, ana tabawa. Ubangiji yana ce, "Kai, yarinyar nan ba shi ne ba. She is not the one." Sai wani baba ya ɗaga hannu daga baya can, ya ce, "Please, pastor, ba ni minti 2. Waka nan da yarinyar nan ta yi, ina so maimaita shi." Waƙa da yarinya ta yi, an taba hannu, an taba hannu, an taba hannu, an taba hannu. Mutane na jin daɗi, she entertain people. But when this baba came, he collected mic, ya yi the same waƙa, babu murya irin nata, amma the same waƙa ya yi, mutane na kuka, mutane na rudewa, mutane na fadowa kasa, mutane na samu warkarwa. Ina irin ƙwaya din yau, ina band din yau, ina sabon rai irin waye na yau? Sai yanga. Ayin ban zo ba za su ci gwe. Ba shi ne gaskiya ba? Don Allah ya baka baiwa, ya baki baiwa, in baki na soprano, za a daga waƙa za a san baki nan, sai ya zama abun doro, ya zama abun yanga, ana takama cewa in ba ni ba kwayan. Stupid you. Ku tuna lokacin da ana yabon Yesu, an ce a hana su ba? Yesu ya ce, "In wayannan ba za su yabe ni ba, duwatsu za su tashi." Ga elder na nan, ka tuna wani lokaci yaron gida na Goslov ya bi ni tun daga can, ba yare na ba, ba gare mu ɗaya ba, amma su biyar sun bi ni, duk inda na ni suna bi na. Yana da murya. It got to a point, ya zo ya ce, ya zo ya fita gida na ma bai ma gaya mun ba. Waƙa ma baya yi. Yana yanga, wanda suna waƙa sun zo sun fita. Elder, me ya faru? I go on my knee. God replace them. Allah ya tumbuke su kamin su dawo, ya dawo yanzu. Amma ya zo ya ga mutanen da sun danna shi. Be careful. Be careful. Know the brand you are and remain in your position.
Ba mistake ba ne you are in choir, and ba kuma abun doro ba ne. God brought you here for the glorification, and now know the kind of person, what kind of person, what kind of brand are you in the choir? Then the second thing, the purpose. In verse 9 there, he told us the purpose why God created you. Peculiar people. Ko ba haka ba? For his praise, to declare his praise. In verse 9. To praise God with all that you have. People of God, time ne ya kai ko? Praise God. Now, what I'm saying, if you know the purpose why God created you, you will not be behaving the way you are behaving. Alherin Allah ne muna da rai yau. This song, All Things Are Possible, I told us, it is a song that I live to remember. In kun duba in the book of ko lokacin da people think there's nothing happening. When Zachariah and Elizabeth, God was to visit them, they thought it's impossible because age has caught up with them. In verse 37, ya ce, with man, nothing is possible, but with God, all things are possible. Abi? Yanayi da kake yana yiwuwa ka riga ka ga kanka, ki ga kanki babu mafita. Ga mutum ba mafita, amma ga Allah rana na zuwa. Ni ne yau, you are the one. In ma Allah zai zaba irin mu nan ne. I never thought, I never think, but he picked me. God will pick you for greater things. Allah zai nuna kansa. Wannan waƙa da ake yi to end it. All things are possible. Choir. The purpose why God brought you to this choir is to sing to his glory. Abi? Wannan choir, All Things Are Possible. Choir an je national concert a Bauchi, ana dawowa choir Benue. They were coming back in convoy. Ana all things are possible. To them that believe in Christ. Ga su kawai mota mai ya faru, sun shiga ruwa duyun. Duk sun mutu da wannan waƙa a bakinsu. Ba tatsuniya ba, ba labari ba, abin da ya faru a rayuwa koro-koro sun mutu. Ai gwamnati ba za ta taimake ka ba sai abu mummuna ya faru. Za a kawo naira, an shirya janaiza, an tona kabari, za a yi mass burial, an yi akwati farare, an shirya, Deborah na cikin, Andrew na cikin, Joy na cikin. Wane ne kuma na ciki? Tadaus na ciki ko? Jonathan ma na ciki yana yiwa. Aka sa su cikin kabarin, ana nan za a tura katafila zai zo haka ya rufe, sai akwati John ya pop, Deborah ya pop, Andrew ya pa, Tadaus ya pa. Sun tashi da wannan waƙa, all things are possible with God. Do you think the condition you are facing is ending that way? Kana tunani za a kare haka? Daniel, example of people that have confidence in God. One of them is Daniel. Daniel was a man, even in the den of lion, he believed that God is there for him. Can't you trust God in this terrible situation you are facing? But kun taba gwada Allah ya kasa muku? Mary, in chapter 38 of Matthew, of Luke chapter 1, she have confidence, the mother of Jesus. She trusted in God. She loved, she believed that things will work out in a tough time. People of God, I want you to know today that God never forsakes his people. Esther, she risked her life Just to save our people Israel. In chapter 4, verse 4 to 6, she said, "If I die, I die." But in a time as this, have you taken that bold step? In zan mutu, in mutu, amma raina na hannun Allah. David, when he faced Goliath, the Goliath of our time today is poverty. Talauci shine Goliath namu, wasu mu Goliath namu ciwo ne, an tsanani, an fama, babu hanya, wa zai kar mu da wannan? Ba kowa. We look at it, but David said, "I come to you in the name of God of Israel." He had confidence in the God of Israel. His brother Shema was there. His brother Eliab was there. Abinadab was there. But nothing they could do. Haka ne wasu mu mun gan wasu manya-manyan katakatan sun fuskanci rayuwa ba su kai ba. Who said you cannot kai? You will get there. I see some people lifted. Na ga wasu Allah yana daga su. Na ga wasu Allah yana daraja su. Na ga wasu Allah yana dokaka su. Na ga wasu Allah yana tada su. Don dokakarsa, you are one of them. Wasu mu mun ga rayuwa iyalinmu, mun riga mun conclude irinmu a zuriya na ba wanda ya yi. Nobody buy car, nobody build house, nobody buy bicycle. You will buy more than that. Ba wanda ya saya keke ko mota ko ya gina gida mai kyau, amma za a fara da kai. Say it to yourself, za a fara da ni. Break out of the chain. We have Paul the apostle. He faced severe hardship all through his missionary journey. In chapter 4, we can see that Paul suffered. He faced persecution. Ya sha tsanani. Mu duba Annabi Ayuba, Ayuba sura 12 aya 15. Ya sha tsanani, matan shi ta juye mishi baya, yanwansa, abokanansa sun juye masa baya, ya rasa komai, amma ya sani, ya ce, "Verily I know my Redeemer liveth. He will never fail to hear my cry. Even though I face trials and temptation, I know my Redeemer liveth." Mene ka fuskanta a rayuwanka? You quickly give up. Yes, flesh may rise to challenge you and tell you you cannot make it. But I come to tell you, you can make it. Look at Joseph. His brother sold him. False accusation by Potiphar's wife. Ta yi mishi kaca-kaca. An tsananta maka wurin aikinka, an tsananta miki a gidanku, Ubangiji yana tare da kai, ko ba daɗe, kurkuku na sai ya buɗe. Wanda sun saka kurkuku sai su neme ka, sai su neme ki. Joseph never begged them to come and release him. But heaven caused something to happen for him to be released in a time of trouble. What are you passing through? God will cause something to happen in the camp of your solution makers. They will never have peace until they look for you. Ba za su samu salama ba muddin ransu sai su neme ka. A daga ka. Na tabbata da aka kawo Joseph cikin tsanani da wahala da ya sha a prison, yana yiwa yana wari, yana wari susa, yana wari fitsari, kayan ma ba na mutane ba, amma da yake Allah da yin Allahntakarsa ya kawo shi, ya sa abokanansa, ya sarki ya kasa barci. Wani zai kasa barci domin wahala da kake sha cikin sunan Yesu. An ce kawo mun shi. Akwai mutum da ya ce waye, kawo mun shi, waye ne? Yusuf. Ai da ni ne. Zai ce wanda ya so ya kwana da matana, amma magana mata ya ja gefe. In lokaci Allah ya kai ba, all protocol jumped. All rules overruled. Jehovah jump protocol. Jehovah turning around. Jehovah sharp sharp. Jehovah overdo.
Jehovah, the mighty one, zai zo kawai a sauƙaƙe ya ce, "Eh, wancan da ka sa aka kai shi kurkuku din shine yana da magani damuwanka nan." A ce ja kawo shi. Kwaba mishi kayan nan, kayan susa nan, sa mishi kayan sarauta, kawo shi kujera nan. I see you, God lifting you up. In your family, kun san wasu mun je gida, ko za yi magana ma in baka da komai ba za a saurare ka ba. Za a ce, "Kai ga shiru da Allah, kai waye ne a kayan miya, kai mene, ke mene a kayan miya?" Amma akwai naira, ko baka gida za a neme ka waya, dan wa me ka ce? Haka zai faru da ke, haka zai faru da kai. So don't look down on yourself. Have confidence in God. He never fails. Shall we rise as we pray? Father, I thank you for your children, the choir of this church. Oh God, I hand them over to you. The Lord, you will continue to bless them, continue to increase them, continue to strengthen them. In the midst of suffering, they will not give up, they will not fail you. Ba za su kasa yabo sunanka ba, ɗaukaka sunanka zai kasance a zuciyarsu har bakunansu. Allah, ga ikkilisiyarka, wayansu suna cike da damuwa, wayansu suna cike da matsala, wayansu suna cike da damuwoyi. Allah, ka biya bukatan kowa. Na gode, na gode Yesu, ka albarkace ikkilisiyarka, cikin sunan Yesu na addu'a.